Barau Maliya zami.
Kai ganewa ne fa ba ka yi fa. Ni fa in dai ka ji magana ce ta Barau Jibrin Ai Maliya. To ni kullum a cikin tallansa nake, ni sarkin yaƙi Malam Muhammadu Lieutenant Colonel Kofur Janar Manjo Sajan President Dan Kuda sarkin yaƙin Barau Jibrin Maliya kullum. Wannan saƙo ne daga Comrade Yahaya Usman Kabo, shugaban ɗalibai na jihar Kano, ko kuma in ce shugaban ɗalibai na Kano ta Arewa dai baki ɗaya. Ka san empowerment ɗin nan da ya saba wa ɗalibai yanzu ya ƙara dannowa a guje zai ƙare musu? Wanda in raba kwamfuta 152 nan, i ba su babura sama da 100 da wani abu, i ba su kekuna sama da 100 da wani abu. To tsaya ka ji in gaya maka yanzu halin da ake ciki, yanzu ƙara empowerment ɗin za a yi. A yanzu halin da ake ciki. Shi za na ɗebo takardu na ce to ni ma jahili ne, karatu zan koma. Ai Barau Jibrin Maliya ya zama gaba ɗaya a Kano, yan ce maka Maliya fa kogin ce ba. Billahi lazi duk ya haɗe mutanen nan, ya gama da 'yan barandan nan, ya gama da makaretan nan, ya gama da kasu ya 'ya'yansu suke yi. To shi dan talakan jihar Kano yake yi. Shi yasa ina gaya maka Kwamar Yahaya Usman Kabo, shugaban ɗalibai, president na Naska take ko Naska, azan da ba turanci nake ji ba. Ya ce wannan abin da za a ƙara yi, za a tallafa mazaɓa mazaɓa, kowace mazaɓa za a ba mutum biyu, in babban mazaɓa ce za a ba huɗu. Ka san Barau Jibrin Maliya shi kaɗai ne mutumin da in raba mota Hilux local government ma local government manyan makarantu kai sama da mutum 20 take ci ita mota. Ina gaya maka ko mutum 18 ne, ka san da ke ba shigarta ne ba. Kuma yanzu ka san an buɗe Open University, local government by local government mutum 20 za a ringa ɗauka duk local government Open University ɗin, kuma shi zai ɗau nauyin su. Barau Jibrin Maliya ya tallafa wa mutane maza da mata kowane ɓangare. Ɗaliban nan da kake gani tun da ake shi ba sunan zama ina gaya maka Bilalabi kafi gwamnan yanzu. Kafi gwamnan yanzu sunansa shi isa Kwamar Yahaya Usman Kabo. Ice shi tun da yake a duniya bai taɓa ganin sanata kamar wannan mutum ba. Wannan na ce ai sanatan Kano ne baki ɗaya. Kwamarar, ai president gane ne ba kai ba. Shi tura ma da kansu ke ce ma excellent educated the passing out the high senators. Shi ne mutumin da mutanen kudu suke cewa da nasu ne. Sanata distinguished Barau Jibrin Aimaliya. To shi yasa yanzu wannan tallafin da za a ƙara yi, ka san zaɓe ne ake na kacici kacici. Idan kada ba ruwansa da jam'iyyarka, shi kanance a gabansa, shi kishin kanance ba daga shi ‘ya'yansa ba, shi ya za ‘ya'yan mutane, ka san da ke yi ma mai ilimi ne. Ya san harkar ilimi, sa kullum so ike iga ya tallafa wa ilimi ya ƙara haɓaka, Kano ta ci gaba, Kano ta daidaitu a tsari na hankali, ba tsari na 'yan banga ba. Ba tsari na 'yan atare a buge ba, ba tsari na 'yan ƙone-ƙone ba, ba tsari na a tsaya a buge 'ya'yan talakawa a hana su a koya musu yashiya ba. To shi Barau Jibrin Maliya ba haka ba ne. Sanata Barau Jibrin Maliya ya zama ga matukatar in gaya muku Alƙur'an. Shi yasa na ce to ni tunda na ga ko ina juyawa ake, tunda an fi yawan yi wa ɗalibai, bari in koma karatu, tunda ka san ni ma ba ilimin ne da ni ba. Idan na koma makaranta na ɗan abin nan, sai in gani ma ɗan tagomashi na gani da kwamfuta. Wallahi wallahi, ai ina gaya maka kwamara wannan kwamara Yahaya Usman Kabo ice to wannan ƙarƙashin jagorancinsa ka san ake ta wannan kasafi. Ice to ya kamata ka koma makaranta. Na ce to zan koma Open University ɗin nan da ake buɗe a local government, nima in je in taking over na koma makaranta. Eh, ai sa yanzu ma tafiya zan yi, tunda ka san akwai ƙanina da aka ba keke saboda ya ringa zuwa makaranta, ka san sakandare yake. Eh, jagora gaba ɗaya ba. Yau bara in kunna waƙa saboda ni kullum Barau da hi nake tashi da hi nake abin nan, in ɗan abin nan. Bara in ɗan jona waƙa. To majar. Yau. Shine Barau Maliya. Barau Maliya.